Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbi a'in wa allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasit bi jahi sayyidil wujud Muhammadin sayyidil ghaibi wa shuhud wa ala alihi wa sahbihi al-mufina bil uhud wa sallim tasliman kathira. Bayan haka, wannan shine farkon ta'aliki ko bayani da nakan yi a ƙarshen kowane zama da aka yi na tafsiri. To a wannan shekara ta 1439, wacce ta daidai da 2018, shine na farko cikin watan Ramadana na wannan shekara. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu ci gaba da kawowa abubuwa waɗanda su kasance na mishkiloli na mutane da kuma kawowa hanyoyin warware su. A dunkule, abubuwa guda huɗu su ne mishkiloli. A duk inda ya kasance babu su, to akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali da jin daɗi da kuma kyautata zaton samun kyakkyawar rayuwa har yanzu a lahira. Mishkilolin waɗanda akwai, waɗannan mishkiloli su ne mishkiloli na zamantakewa, alhala al'ijtima'iyya ko social life, da kuma abin da ya shafi hanyar neman abinci, alhala al'iktisadiyya ko financial, wasiha, da abin da ya shafi lafiya, health, da kuma abin da ya shafi addini, religion. Wa'annan abubuwa guda huɗu su ne rayuwa ga baki ɗaya, ba rayuwar lahira kawai ba ko duniya kawai ba, har ma rayuwar lahira. Idan ya kasance wa'annan abubuwa suka inganta, to babu shakka duniya da lahira su ma sun yi kyau kenan. Wayannan abubuwa guda huɗu da na faɗa, ni dai a iya sani na kuma dangane da irin masadir ko references da suke tare da ni, ban samu wani malami a duniya wanda ya kawo su kuma ya kawo irin mushkilun da suke tare da su da kuma hanyar warware su ba. Saboda haka muke gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muke cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha. Insha Allah za mu riƙa ɗaukar ɗaiɗai muna yin bayani a kai. Mun ce mukan samu sanadi da dalilin yin irin waɗannan bayanai ne ko dai daga wata aya ko yansu ayoyi waɗanda suka yi irin wannan magana. Mu kuma mukan kawo irin wannan ne ba don saboda komai ba, saboda amana ta ilimi. Allah subhanahu wata'ala ya yi gargaɗi ƙwarai da gaske wajen waɗanda Allah ta'ala ya sanar da su wani abu amma kuma suka ɓoye suka ƙi bayyana wa mutane. Allah ya ce duk wanda ya kasance ya bashi wani ilimi amma ya ɓoye bai bayyana wa mutane ba, zai riƙa tsinewa wannan mutum, kuma duk halittun duniya za su ci gaba da tsine masa har sai idan ya tuba ya dawo ya bayyana, kamar yadda ya zo a cikin surar Baƙara. Wata ayar ma ta gaba tana cewa wanda Allah ta'ala ya baiwa abu amma ya ɓoye bai bayyana ba, shi kuma wannan Allah ta'ala azaba zai masa, har yana mamakin fama asabarhum ala nar, mamakin wato haƙurinsu daɗewarsu a cikin wuta. Ya bewa ahal kitab littafi, ya sanar da su ilimin muka, ya ɗauki alkawari a wajensu lallai latubayyinunnahu linnas, sai kun bayyana wa mutane shi, amma ina fana bazuhu wa ra'a zuhurihim, sai suka ki bayyana suka ɓoye. Fa bi isa ma yashtaru. Su ma Allah ta'ala yayi waje, yayi Allah wade da suka zaɓi ƙin bayyana abin da ya sanar da su, suka zaɓi ɓoyewa. Wannan ce ta saka annabin musallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk Allah ta'ala ya sanar da shi abu ya ɓoye bai bayyana wa mutane ba, ya san zai amfane su, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa linzami da wuta. Wannan shine dalilin da muke yin irin wayannan bayanai. Idan muka ɗauki wayannan abubuwa guda huɗu, na farko mun ce shine hanya ta mu'amala da jama'a da kuma hanya ta neman abinci da abin da ya shafi lafiya da kuma addini. Idan muka ɗauki na farko, wato hali na hulɗa da jama'a, wato shine ya kasance a samu mummunar mu'amala, mutum ya zama cewa ba shi da kyakkyawar mu'amala tare da mutanen gida. Da yau akwai wasu shugabanni a gida da ya kamata ya riƙa karrama su, yana girmama su, yana kuma kyautata musu.
Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi, kamar yadda yake a al'adance ma, amma ya kasance ya kasa yin wannan. Idan iyaye ne mahaifa, ya kasa kyautata musu, gaishe su ma, wato ya kasance baya gaishe su irin yadda shi yake so, ko kuma da can kullum sai ya gaishe su, duk inda ya je ya fita sai ya je ya gaishe su, amma yanzu ya kasa, kila sai a yi kwana 3, kila sai a yi sati ma ba su gan shi ba. Ya kasance tare kuma da abokan zama na gida, yan uwa da sauran waɗanda Allah ta'ala ya haɗa shi zama da su, ya zama babu jituwa, ya zama akwai rashin amincewa, ya zama cewa kaman ana zama da shi ne kawai dole. Idan kuma bai yi aure ba, auren ikiwa gadaga, ko dai ba wacce ta taɓa cewa tana son sa, ko shi bai taɓa yi wa wata magana ba, ko bai taɓa jin yana son auren ba, ko kuma duk lokacin da ya yi wa wata magana ba za ta saurare shi ba, ko kuma duk lokacin da ya kasance ya zo yana neman aure ɗin, kila idan ya zance da yarinya sau ɗaya ba zai ƙara ba, ko kuma sai magana ta yi ƙarfi shi kenan ya ji baya so. Ya kasance dai a samu wani abu dai wanda za mu zo mu bayani irin su waɗanda su za su hana shi yin aure ɗin, ga nan abokansa, ga nan sa'annunsa, kila a cikin gida, kila ma akwai ƙannansa, kila mata waɗanda suke ƙannansa an yi auren su sun hayayyafa, kila akwai waɗanda suke ƙannansa ne amma shi yana nan, waɗansu ma kila sun fara ɗaukar jika. Wannan a gida kenan. In kuma a wajen ne, shi ma nan a inda duk ya samu kansa ba zai riƙa kyakkyawar mu'amala da mutanen ba, kamar ya ga mutanen ma kila ko dai yana gudun su ne ko suna gudunsa. Idan a gurin aiki ne, idan a makaranta ne tsakaninsa da ɗalibai da malamai, idan ya kasance a gurin ko da zaman hira ne haka, ko a kasuwa ne, ko abokan business, abokan ma'amala, sai ya zama cewa ba sa jituwa, ko shi yana gudun su ko su suna gudun su. In abokan ciniki waɗanda ake kulla abubuwa ne da su, sai ya kasance ma'amala tsakanin su ba ta da kyau. Me yawa da ba haka ba, me yawa kuma a yanzu ne. Wannan shine farko. Ya zama duk wani abu da za a shirya sai a ga cewa ba a samun daidaituwa. To wannan sai mutum ya zama abin da waɗansu malamai suke kira sihir a kumul. Su sukan ɗauki abu guda ɗaya su ce za su yi maganinsa, kama a ce jiki ne gaba ɗaya ke yin ciwo, to a ce kawai ɗan yatsa kawai za a yi wannan maganin, to ina sauran jiki? To mu duk irin abin da ya kasance yake a dunkule, to haka a dunkulen za a samu hanyoyin warware shi. Alkumul shine ya zama cewa baya son zama da kowa, baya so ya zauna da mutane, ya riƙa jin hayaniya ta mutane ta dame shi. In an sa fara hayaniya ya tashi ya bar gurin, ko idan yana zaune shi kaɗai da wani ya zo, na biyu ya zo sai ya tashi, ko kuma idan suna yin magana ba zai sa musu baki ba idan ba zai iya tashin ba. Ya ji abin da ya fi so a duniyan nan ya samu wani guri ya kulle ya zauna ba kowa. Wannan shine mushkila da ake samu ta ijtima'iyya social, mutum ya zama a wannan irin hali. Idan kuma an ce abin da ya shafi addini ne, wani duk yakan haɗa masa guda huɗun nan shi shi kaɗai, ya kasance ba shi da nishaɗi da karsashi wajen yin ibada, ko duk lokacin da yake so ya yi wani abu, wannan abin na kirki ne, na yabo ne, ko na taro ne na addini, ko wani abu ne na sada zumunci, ya riƙa jin wato nauyi da rashin nishaɗi, ko kuma ya ƙi zuwa sansam, ko kuma ya riƙa yin wani tunani wanda zai kasance na dole, baya son irin yin wannan tunanin, wanda shine a dunkule nake kiransu da as-sududu an zikirillah, wanda Alkur'ani ya ce shaiɗan ne yake saka shi. Wato mutum ya zama cewa baya nishaɗi wajen duk abin da ya shafi bautar Allah ne ko abin da ya shafi karatu ne. Kamar a ce bari dai ya ce bari dai ya yi karatun Ƙur'ani, bari dai ya yi alwala, sai ya yi alwalar ya zo zai ɗau Ƙur'anin, kuma ko dai bacci ya zo ko kasala ta zo, ko kuma sai dai ya tsinci kansa yana yin bacci, ko bari ne wa'yansu na filfil, ko bari ne wani roƙon Allah wanda ya kasance idan na yi na roƙi Allah subhanahu wata'ala ya raba ni da wannan abin da yake damuna. To fa sai ya yi niyyar hakan, sannan kuma bacci zai zo, sannan kasala za ta zo, sannan kuma shiri ta bari, amma ba dai na dakata ko ba dai na bari sai na yi kaza, sai na zo na yi. Kuma idan ya bari din bai yin ba kuma shi kenan ba zai yi. Wannan shine ake kira as-sududu an zikrillah, shine na biyu kenan. Na kuma uku shine abin da ya shafi hanyar neman abinci.
Iktisadiya, financial, ya zama cewa kowanne irin abu ya tasama nema sai wahala, wato ba zai samu ba. Mutuƙar dai wannan abin a ƙarshen ƙarshe farin ciki zai zama, ko wani ci gaba zai zama, ko ƙila ɗaukaka darajar mutum za a yi a wajen aiki, ko wata dukiya zai samu, ko a ƙarshe za a ƙulla wata babbar kwangila ko wani business wanda yana ganin daga wannan ya fita daga dukkan wani ƙangi, daga dukkan wata wahala, daga dukkan kowane talauci. Amma sai abin ya tafi kaman zai yiwu, sai ya zo ya lalace. In ya sake ɗauko wani ma kaman zai yiwu ya lalace. In alkawari aka yi ba za a cika mar ba. To wannan kaɗan kenan daga cikin irin wannan alamu na hali na neman abinci ko tattalin arziki ko abin da ya shafi hanyar neman. Na biyu yakan zama ko kuma sai kuma abin da ya shafi lafiya. Shi kuma abin da ya shafi lafiya ya zama cewa ba wai mutum wai yana kwance ana zuwa ana dubo shi asibiti shine mara lafiya ba. Kawai faduwar gaba ma mutum ya zama kullum cikin fishi ko kuma cikin fishin da babu gaira babu dalili, ko kansa yana ciwo, ko marasa tana ciwo, ko bayansa yana ciwo, ko ya fi yawan mantuwa, abubuwa dai irin waɗannan wanda kuma za su ji magani ba, a yi magani ɗin ya ki warkewa, ko kuma in ya warke ya dawo a sake, ya warke ya dawo a sake. Su ma irin su suna da yawan gaske, wanda waɗannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda su ne rayuwa ga baki ɗaya. Kowanne irin abu da yake faruwa na ƙi a ƙarƙashin waɗannan yake, kowanne irin abu da yake faruwa na so a ƙarƙashin su yake. To su waɗannan miskiloli, kamar in yadda muka gwada misali da namiji, haka nan ba su bar kowa ba, sun shafi mata. Mazan nan samari ne ba su taɓa aure ba ko masu aure, haka nan matan, 'yan mata da zaurawa da marasa aure. Kuma abin ba ya tsaya kawai sai a lokacin neman aure matsalar take faruwa ba, bayan an yi auren ma zai kasance zaman ya gagara. Duk waɗansu hanyoyi da za a bi don zaman wato ya yi daɗi ya ƙi yin daɗi. Lokacin da ta shiga cikin gida ya kasance ba za ta iya zama ba. A duk sanda ya kasance suna tare ba za ta ji daɗi ba, ba za ta samu kwanciyar hankali ba. Shi ma idan yana da irin wannan larurar, shi ma haka zai riƙa ji. In har sun samu kwanciyar hankali sai in sun zama daban-daban, ko in ba ta nan, ko in shi baya nan, ko ta shiga cikin gida ko wani makwabta, to sannan ne. To kenan ashe ita ma budurwa aurenta zai wahala idan ta kamu da irin waɗannan larurori, a inda zai kasance samarin ko dai sam sam ba wanda ya taɓa zuwa, ba wanda ya taɓa yi mata magana ko a gida ko a waje, ba wanda ya kama ƙafa da wani nata wanda yake neman ya aure ta, ko duk sanda wanda ya zo ba zai ƙara komowa ba, ko duk wanda ya yi alkawarin zai zo ba zai zo ba, ko kuma duk sanda wani ya zo har magana ta yi ƙarfi daga nan kuma sai ta lalace, wani ma in ya zo magana ta yi ƙarfi wato ta lalace, wani ma haka, wani ma haka, wanda abu ne wannan mai tsaho misali muke kawowa. Ma'ana dai aure ba zai yiwu ba idan kuma an yi auren ba tare da an warware wannan matsala ba, kuma zaman ba zai yi ba. Haka abin yake idan an yi auren ma kamar yadda muka faɗa. To waɗannan abubuwa wato mishkiloli da akan samu a cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, me yake kawo su? Abubuwa ne guda huɗu manya-manya su ma, amma suna da rassa, amma guda hudun su ne kawai za mu bayyana don saboda mu ci gaba da kawowa irin su filla-filla da kuma hanyar warware su. Waɗannan abubuwa guda huɗu, na farko dai shine sihiri na lalata rayuwa. Idan ya kasance aka yi wannan sihiri na lalata rayuwa, to waɗannan abubuwan guda huɗu gabaki ɗaya su ne wato zai kasance ba za su yiwu ba a rayuwar mutum. Abin da ya shafi hanyar neman arzikinsa, abin da ya shafi hulɗa da jama'a, abin da ya shafi addini, abin da ya shafi lafiya. Kuma akwai abin da na kira har yanzu sammun lalata ko hana arziki, wanda shi zai kasance mutum yana yin addinin nasa daidai kuma yana da lafiya, yana da komai, amma kuma arziki ne ba zai yi ba. Hanyoyi na samu duk sai su toshe, duk abin da ya kama in an kai ƙarshe sai ya lalace. Idan alkawari ne ba za a cika masa ba. Abu ne kowa idan yayi yana samu, amma shi idan yayi ba zai yi ba. Ko da a cikin mitin yake wanda za a shirya yadda za a samu wani alhairi a nan gaba, to wannan abin ba zai ba, amma idan babu shi sai abin ya yiwu. To Akwai kuma wanda na sa wa suna larurar salihai. Mutum zai kasance na kirki ne, babu wani abu wanda ya gaza a wajen sha'anin addini, a wajen kulawa da zumunci, a wajen kyakkyawar hulɗa da jama'a, a wajen son karatu, a wajen fahimta. Da farko duk mutane suna so su yi hulɗa da su da shi, daga baya kuma sai duk waɗannan abubuwan su zama sun lalace. Waɗannan abubuwa guda da muka faɗa kuma sun zo sun dabaibaye shi. In hanyar neman arziki ne ba ta yi ba, addini ba zai cikin kwanciyar hankali ba, zai iya hulɗa da mutane yadda ya kamata ba, kamar irin yadda ba zai samu wata cikakkiyar lafiya ba. Wannan shine kamar na uku, kuma wannan shine a cikinsa ake samun a larurar 'yan mata salihai. Ya kasance yarinya ce da an santa da kirki, an santa da addini, an santa da kunya da ƙauyaci, daga baya kuma ta canza ga baki ɗaya a lokaci ɗaya, ta zama fitsararriya, ta zama marar addini, kuma sannan a riƙa samun waɗansu tunani suna zuwa mata wanda ma suke riya mata ko ma ta kashe kanta ne. To sannan sai kuma abin da ake kira wato iktiab, wato depression, wanda hukumar lafiya ta duniya tun ta ware shekarar da ta gabata don ta yaƙi da wannan larura, wanda duk symptom ɗin alamun iri ɗaya ne, abin da ya shafi guda huɗun nan, sai dai su ba sihiri ba ne, ba aljanu ba ne, wani abu ne kawai da yakan samu a ƙwaƙwalwa, wanda likitoci suna da hanyoyi na warware irin wannan matsala kamar yadda mu ma muna da wannan. Amma waɗancan ni a iya sanyina ba ma wanda ya san su, ballantana ma har ya san hanyar warware su sai mu. Kuma wannan shine kullum muke cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falala ce Allah yake ba da ita ga duk wanda ya ga dama. Kuma wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Muna yin wannan bayani ne saboda umarni na Allah subhanahu wataala da ya a suratul Duha, cewa idan Allah ya yi maka wani abu na ni'ima ka bayyana wa mutane. Saboda haka za mu yi ƙoƙari insha Allahu da wayannan da ma waɗansu, duk sanda muka samu wata aya ko wata dama, to insha Allahu za mu yi bayani a kansu, kuma da izinin Allah mu kawo abubuwan da za a riƙa ware su ko abubuwan da za su warware su, mutum ya koma normal insha Allahu. To wannan shine dai abin da za mu faɗa a yau, kuma muna fata Allah subhanahu wata'ala yadda muka fara karatun nan ya kasance mu zo mu gama shi insha Allah lami lafiya, kuma cikin kwanciyar hankali da kuma samun biyan bukatoci. Kuma muna fata Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana, wanda duk suke sauraron mu da wanda suke a nan, da wanda kuma suke sauraron mu daga nesa, da wanda suke sauraron mu a kafofin yaɗa labarai. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya shigar da mu aladan gabaki ɗaya, kuma ya biya mana muradanmu gabaki ɗaya, ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Wannan wata da muke shigarsa ya zama shine sanadiyar mu na samun kowane babban rabo da kuma kaucewa daga kowane irin abin ki. Innahu ala kulli shay'in qadirun wa bi ijabati jadir. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula fakatubna ma'a shahidin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.